Auzubillahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Cutar kansa cuta ne wanda yakan addabi mutum ba tare da wani abu da za a iya cewa ga shi nan musamman an gane ga dalili ba.
Ashe ba ni kaɗai ka kallo ba. To akwai mai tambaya?
Gani. To wai su mutanen daji a aka su gane suna da kansa?
Eh to ni fahimta ta dai ciwon kansa dai shi a ciwon daji, amma dai bari ta faɗa muku da kanta.
Kansa tana iya ta shafi kowane ɓangare na jikin mutum wanda ke da wa'innan block block, wato cells ɗin da ke da rai. Akwai wasu gefe a jikinmu da ba jini baya shiga, kaman gashi, kaman haƙori. Amma haƙori ai yana cikin baki, bakin nan kuma akwai jini a ciki, amma shi ainihin haƙorin nan babu jini a cikin shi, saboda haka ba za ka taɓa ji ana zancen kansa na haƙora ko na kumba ko na gashi haka ba. Amma shi fata, shi duk wani abu da ke cikin jikin mutum kaman ƙoda, kaman mama, kaman mahaifa, duk dai wani gefe ko fatan nan ma da kake gani, in dai akwai jini a cikin shi to tana iya kamuwa da kansa.
Ka fahimta? Akwai wani mai tambayar?
I walla, shin ita wanga ciwon kansa ana iya gadon ta?
To, da yake dai ita cuta ba ta gadon ta bai da asali, bai da daɗi. Amma dai bari tunda ita dakta ta, ko tana iya faɗa mana wai ana iya gadon kansa?
Kuma ana ɗan gadon shi, ba wai a'a tabbas don iyaye na da shi ba dole su ma yara za su yi shi ba, a'a. Idan aka duba a wannan gidan akwai wata uwa da ta yi kansa, ciwon daji na mama, da wannan gidan maƙwabcin su ba wanda ya yi shi.
Akwai mai tambaya?
Shin ita wagga cuta yara suna iya kamuwa da ita ta kansa?
Yara ƙananu na iya ɗauka, hajiya?
To za ka fi samun cikin yaran nan wanda iyayensu suka yi wa'inda su ma za su zo su kamu da ciwon daji na mama. Haka yake tafiya. Sannan kuma a mata ko maza ma, in shekaru na tafiya an fi samun kansa ɗin.
Ta yaya mutanen ƙauyen nan za su samu tagomashin wannan tallafin da ake bayarwa na maganin kansa?
To muna da hanyoyi da dama, kamar yadda na ce muna amfani da rediyo, duk yadda dai har dai a nan arewa dai mutumin karkara yawancinsu suna da rediyo, suna saurara, suna jin abubuwan da ake faɗa, ko talabishin haka, ko kuma a'a mu da kanmu muna zuwa. Ba ni kaɗai ke aiki a gidauniyan ba, muna da mutane da yawa da muke biya da suke, wasu ba ma biyan su ake ba, da kansu su yi ƙoƙari su je karkara su faɗakar da su, a yi wasan kwaikwayo, a nuna masu, a lurar da su. Ina aiki sosai akan abubuwan da suka shafi lafiya da iyayenmu da shuwagabanninmu, uban ƙasashe da kuma shuwagabannin addini. Za ka ga yawanci idan ka je ka yi masu magana, ka haɗa gwiwa da su, su suka yi magana da mutanensu, ana ɗaukan maganansu. Kullum in mun fita, idan na je, in mun je wani gari, sai mun fara biyawa gidan uban ƙasa, mun gaisa da shi, mun nemi goyon bayan shi. Kuma nakan yi magana akan abubuwan da suka shafi lafiya, wannan kansa ɗin da rigakafi da kuma neman ilimi wa mata. Abin da ke cutar mu a arewa shine rashin ilimi, har dai cikin mata akwai rashin ilimi sosai, matanmu ba su zuwa makaranta balle su gane wasu abubuwa. Akwai kuma rashin fahimta, shin ilimin nan da nake magana ba wai fa kawai na boko ba, har da na addini.